Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Yanzu yanzu, Sheikh Daurawa ya yi Allah ya isa ga masu yaɗa hoton amaryarsa a yayin da ake yi mata kwalliya. Biyo bayan sanarwar ɗaurin auren fitaccen malamin na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da amaryarsa Hafiza Haulat Aminu Ishaq da aka fitar, wasu ɓata gari sun shiga har ɗakin mahaifiyarta sun mata hoto a yayin da ake yi mata kwalliya, suka dinga yaɗawa a shafukan sada zumunta. Wanda hakan ya sa malamin a wata tattaunawa da Freedom Radio ya nuna rashin jin daɗinsa, inda ya bayyana amarya har kuka ta yi don ganin ana yaɗa wa'annan hotuna. Malamin ya yi kira ga duk wanda ya yaɗa wa'annan hotuna to ya goge, in bai goge ba kuma Allah ya isa. Inda ya ƙara da bayyana dalilinsa na auren wannan Hafiza da ya bayyana haka ya kamata a riƙa yi domin mace mai ilimi ta tafi daraja.
Ba biki aka yi ba, ba taro aka yi ba, ba wani guri aka je aka yi fati ba, amma ɗauko hoton mutum ana yaɗawa, kuma an sa mata damuwa, ta yi kuka, ta yi baƙin ciki. Waɗanda suka yi wannan sun san ɗau alhakinta, wanda duk ya san ya sa ya je ya goge, in kuma bai goge ba to muna masa. Na farko dai dama kamar yadda aka shina, ita wannan yarinya Haulatu Aminu Ishaq ita ce gwarzuwar Ƙur'ani ta Najeriya baki ɗaya. Ita ta zo na ɗaya kuma aka yi mata kyautar wannan. Wannan ya bani sha'awa cewa irin waɗannan yara da suke yin ƙoƙari su yi fice a Alƙur'ani har su zo gaban malamai mashahurai a faɗin Najeriya ko a faɗin duniya su yi karatun Alƙur'ani, ya kamata a ce muna nuna darajarsu, muna nuna ƙimarsu, muna nuna cewa su ya kamata a ɗaga darajarsu. Mutane da malamai, 'yan kasuwa da masu arziki da masu kuɗi, wacce ta fice Alƙur'ani, ba wacce ta fice a gasar kyau ba kawai, ba wacce ta fice a gasar shafe-shafen andi da kaza, a'a, wacce ta fice a Alƙur'ani, ta fice a musulunci, ita ce ake sa ran wannan Ƙur'anin. Dan wani yake gaya mun ya ce ya auri wata yarinya hafiza Alƙur'ani yau shekarar su 21 da ita, ya ce yanzu yana da 'ya'ya hafizan Alƙur'ani guda huɗu wanda duk sun haddace Alƙur'ani. Kuma lokaci guda kuma tana yin karatun boko, tana karanta wato biochemistry, tana level 200. To kaga wannan ci gaba ne a ce wato, amma kullum zaka ga yara an je makarantu an yi biki an sanar cewa yarinya ta haddace Qur'ani, ta yi fice, ta zama ta ɗaya, amma daga nan sai ka daina jin labarin, ka daina jin labarin. Ni na san darajar auren mata masu ilimi. Na auri mace mai mata masu ilimi, na ga darajar ilimi kuma na ga irin 'ya'yan da suka haifa mun. To shi yasa ni a guri na macen da tafi daraja a guri na shi ce wacce take da ilimi. Kuma wannan abu ne abin farin ciki da ya kamata a ce an taya an abin ɗinsa, amma kuma kowa da irin yadda yake. To kaga yanzu kamata ya ce karatun da ta yi har aka bata abin ɗin kambun mahaddaciya gwana kuma hafiza, shi ya kamata a ce mutane suna gani. Amma wasu daga cikin waɗanda ba a san ko su waye ba sun shiga har ɗakin babarta sun ɗauki hotonta ana yi mata kwalliya kuma suka suna yaɗa. To kaga irin wannan, kaga ai duk wanda ya yaɗa wannan ya yaɗa fasadi kuma ya ci amana, kuma tunda ba biki aka yi ba, ba taro aka yi ba, ba wani guri aka je aka yi fati ba, amma ɗauko hoton mutum ana yaɗawa kuma an sa mata damuwa, ta yi kuka, ta yi baƙin ciki. Waɗanda suka yi wannan sun san ɗau alhakinta, wanda duk ya san ya sa ya je ya goge, in kuma bai goge.
الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
A yayin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake shirin aure Hafiza Haulat, ita kuwa ta Hafizar mai suna Husaina larura ce ta afka mata bayan ta yi aure, wanda ta samu taɓin ƙwaƙwalwa. Amma mijinta ya sake ta saboda ba zai iya ɗaukar nauyin magani ba. Young Ustaz mai nasiha nan a shafukan sada zumunta ya same ta, ya kuma ɗauki ƙira'a ta ya wallafa, yana mai neman masu burin taimaka mata su tuntuɓe shi a shafinsa na Instagram, Young Ustaz.
A Instagram ko a TikTok ko a YouTube. Da fatan za a taimaka.
رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Wannan baiwar Allah da kuke gani sunanta Usaina, a wani gari, wani ƙauye da ake ce Lahadin Makoli a jihar Kano. Usaina dai, kamar yadda kuka gani a bidiyon nan, tana karanta Alkur'ani, masaniyar Alkur'ani ce, sai ta samu da matsalan ƙwaƙwalwa. Abin ya bani mamaki, ikon Allah kenan. Baiwar Allah nan daga ganinta kwakwalwanta akwai problem, amma har yanzu dai inda take karanta Alkur'ani, so masha Allah, abin da ya gwanin ban sha'awa. Sai I became so curious, sai na je garin su na bincika. Sai aka gaya min asalin abin ya same ta ne bayan ta yi aure a garin Zaria, a wani unguwa da ake ce ma unguwan Jaba. So bayan ta yi aure ta haifi yara biyu, sai wannan problem ya same ta na matsalan ƙwaƙwalwa ya same ta. Mijinta, according to the story, sun yi ƙoƙarin abin da za su iya, suka bata magani, suka bata magani, I don't know, maganin gargajiya ne, sun kai ta asibiti, Allahu a'lam. According to the story, da suka gaza sai suka maida ma familin ta cewa su fa sun gaji and so unfortunate, sun gaji, yanzu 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 su riƙe ta, insha Allahu billing in ya kama su dinga kiran su, bla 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 bla. So marikinta da bakin shi ya gaya min, only for him to call them, da aka je billing wani abu sun gwada kai ta asibiti, sai kawai suka ce ai yaron su ya riga ya saki Husaina. It's so heartbreaking actually. So abin da nake son ku gane, bayan Allah nan akwai wasu mutane a garin da suka yi yunkurin kai ta asibiti domin su mata magani, amma wallahi basically ba a iya afford, sun kasa ma zuwa teaching hospital. Suka je, sun so su je da wani still dai, saboda ba wani standard mai kula da su, ba wani funding, that is the primary problem. Suka je suka kai ta wani SEMA, State Emergency Management Agency, suna da wani rehab, aka gwada kai ta. So da aka kai ta, abu na kwana ɗaya biyu sai ta ɗan samu sauƙi. Da aka bata wani treatment for like a month, tana dawowa gida in less than 2 weeks, wallahi abubuwa suka taɓarɓare. Yanzu ga wasu nan kuna ganin ta, za ta iya karanta maka Alkur'ani, ta yi karatu, ga bidiyon nan kuna gani, I personally witnessed that. Za ta maka karatu, za ta maka magana mai kyau, amma kan ba daɗi.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا.
Ya isa.
Za mu dawwama a ƙasa, ba za mu taɓa zuwa aljanna ba cikin bala'i da matsayi a tunda ba za mu riƙe amana ba. To me yasa iyayen mata ba su wa ƴaƴansu tarbiyya ba? He farraka su kuma tsinanin ƙawayen. Kaga an kai gidan amarya ya kaga wai kawai ta ce ke ki girgije ki kwanta, ki ce miki shara da wanke wanke da girki, ki ce hotel za ku dinga zuwa. Don Allah wannan auren zai yi albarka? Kuma ba ciwo ba ne ba komai ba, reni da rashin tarbiyya. Ita uwar ba tarbiyya, ƴaƴan ba tarbiyya, ƙawayen ba tarbiyya, kamar ƴaƴan balama, kamar ƴaƴan bunsu.
Gaskiya ne.
Wani ƙarya, wallahi wala ba mu taɓa ci gaba haka za mu kaga fa dauɗa. Wanda suka aiki da kyau suna ganin kyan gari.
Ba gaskiya.
Mu dai mu dawwama haka da taurin kai gare mu.
Allah ya shirya mu.
Me Allah ne zai shirya mu, sai mun gyara da kanmu.
Gaskiya ne.
Ku ji an ce ai Allah ya ce tashi in taimaka. So 100 za mu reni, so 100 ko za mu gani.
Gaskiya ne.
Mu yi abu da kanmu, dinga Allah Allah auki ne da aikin yi ne.
In a nutshell, yanzu Mun ɗauki wani gaba, muna son mu taimaka ma Usaina da abin da Allah ya hore mana. Idan da inda zaka taimake mu, ko da shawara, ko da idea, ko da aikinka, ko da menene, ko da lokacinka, in kana garin jihar Kano, muna son mu kai ta asibitin Malam Aminu Kano insha Allah a wannan satin, da abin da Allah ya hore maka. Wanda kuke da nisa, babban problem ɗin da ake fuskanta na ƙalubale shine kuɗi. Da abin da za ku iya taimakawa, in kana asibitin, kana aiki asibitin Malam Aminu Kano, da Allah Instagram handle ɗina da kowane social media yana kan bidiyon nan, kamin senda mun DM, za mu dropping account details insha Allah wanda muke neman taimako da shi. In Allah yadda, abin da Allah ya hore maka, nothing is little. Duk abin da Allah ya hore maka, in Allah yadda, we can do it. Mu taimaka mata, mu kai ta asibiti a bata special treatment insha Allah for this case, ko dan darajar Alkur'ani. Ubangiji Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya ba mu ikon ganin ta samu lafiya.
Mu gyara jikinmu, Sidire Hand Beauty kamfani babu kamar shi. Magungunan mata, mu je don mu gyara jikinmu. Wai na mata, yanzu lokaci ne a gare mu. Sidire Hand Beauty. Sidire Hand sun shirya don su share ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da safiya. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Mai magana Maman Sidra. To, yau dai zan yi bayani akan wannan mai Zilil Hisan, duk da dai a baya ma na yi bayanin sa, to aka ce bayani baya kaɗan baya yawa. Amfanin dai wannan mai yana sa tsayin gashi, laushi da cikuwar gashi, yawan gashi, sa duhun gashi. Sosai da sosai yana da kyau, yana gyaran gashi ƙwarai matuƙa. Ina masu fama da kakkaryewar gashi ko rashin yawa ko tsayi. To wannan insha Allah naku ne. Yana da kyau sosai da sosai. Gashi nan Zilil Hisan sunansa kenan. Bindin gashi, bindin doki kenan ko insha Allah, daga kamfanin Sidrihan Beauty. To ina wa kowa fatan alkhairi.